Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana tare da Kunya Media a daidai wannan lokaci. A wannan aikin gayya da ake gabatarwa, za ka iya gaya mana me sunanka da kuma matsayinka a wannan ƙungiya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mandiri Salisu Kunya. A wannan ƙungiya ta mu da aikin gayya ta garin Kunya, sakatare ne ni.
Masha Allah. To, kamar akwai aikin gayya da ake gabatarwa, kuma wannan aikin ana gabatar da shi ne shekara bayan shekara. To, ya kuke tracking ayyukan da kuke yi?
To alhamdulillah, cikin wannan ƙungiya ta mu mai albarka muna da kamar wani shugabantar Sale Sale Felix, yana mana ƙoƙari iya iyawarsa domin ci gaba da ayyuka. Tare da mutanen gari ana ba mu tallafi, mutane suna taimaka sosai. Sannan shugaban karamar hukumar Minjibir, Kaftin Jibrin Aliyu na Lado, ya ƙara shiga cikin sabgar, yana taimakon mu sosai da sosai, yana ba mu gudunmuwa sosai da sosai, kuma al'ummar gari sai yana ba mu gudunmuwa sosai da sosai.
To, kamar yadda ake gani ga matasa nan ɗaruruwa a wannan wuri suna wannan aiki, shin ana ba su wani abu ne ko kuma suna yi ne fi sabilillahi?
To gaskiya ba abin da muke wa ba kowa, duk wanda ya zo gurin nan, daga mu har masu taya mu wannan aiki na gari da na wajen gari, ba wani abu da muke ba su illa suna zuwa domin su ga tabbacin cewar aikin gayya na garin Kunya ya ɗore, mutane suna yi mana domin Allah, domin Annabi. Wannan abu ba ana ba mu kuɗi ba ne ba, ba wanda ake ba wa kuɗi, to ana yi ne don kishin gari.
To, matsayin mu dai a wannan ƙungiya, mu dai mambobi ne kuma jagorori ne, muna ƙarƙashin shugabancin Salele Felix, shugaban matasa na garin Kunya. Wannan ƙungiya kuma tsakani da Allah mu dai mun taso ne mun ganta a hannunsa Salele Felix, shi ma kuma karɓa gurin manyansa, akalla dai shekara 35 tana hannunsa. Mu kuma yanzu ya jawo mu ya ce to da Allah ko da za a samu uzuri na rayuwa ko baya na ko makamanta ko kasuwa ko gona, to mu dai mu dinga kula da yara, kada a dinga tashin hankali, kuma ayyuka su dinga tafiya daidai, kada a dinga ta'adi a gari, gashi nan dai da makamantan irin wannan abubuwa. Kuma masha Allah abun yana tafiya cikin tsari da kwanciyar hankali, kuma gaskiya aiki ana yin nasara tsakani da Allah. Dan da aka samu takaita wannan aikin ya shekarun ba da suka wuce, aka shekara 2 ba a yi ba ko zuwa 3, billahi lazi arewacin garin Najeriya da aka dinga iho iho na a taimaka ruwa zai yi ta'adi don kuma he da ya. Amma gaskiya yanzu da muka zo muna aikin nan muka kama shi hannu bibi, jama'a gari kuma suna taimaka da gudunmawa daidai gwargwado. To tsakani da Allah aikin nan ba abin da za mu ce sai dai godiya, sai dai hankali.
To, akwai wani tallafi kenan da kuke samu daga wasu mutane manyan gari ko mahukunta kenan?
To, tallafin gari zaga muke yi gurin wanda yake ganin zai taimaka, abu ne na fi sabilillahi, wani ya ba da ₦1,000, wani 500, wani 5,000 ma in ya ga dama zai bayar. Kamar dai wanda suke da ɗan hali a garin, in suka ga dama su ba da ₦5,000, wani 10, haka ake samu. Sai kuma a yi abinci da shi, wani kuma ya ba da gero, wani ya ba mu shinkafa, haka dai. To amma mu dai tsakani da Allah ba abin da muke ɗauka mu raba wa mutane face masu wannan masu kiɗa da ake biyan su, sai kuma kuɗin abinci da za a siya, sai kuma 'yan nesa in sun zo ta yi muna ba su kuɗin mashin da na kilin, kamar yadda muke zuwa wani garin taimakawa, su ma su ne mana wannan gudunmawa.
Ni na kwara malokin baki, wanda yake so ya samu, wanda ba so ya je ya huta.
Gaskiya ne, ga aikin gayya yana gabata kuma mun ga wannan aiki ana yi da kiɗa. Shin menene tasirin wannan kiɗa a wurin wannan aiki?
Wannan tasirin ainihin wannan kiɗa na ake yin aikin gayya saboda ɗan gyaggyara gurare, lunguna da lunguna, hanyar ruwa da ake gyara. Idan ba a gyara ba ya toshe, to sai ga gina gini gini ta zuba ba, amma kamar a ce ginin ƙasa aka yi da kuma na siminti, sai ga wajen inda ginin ƙasan yake gina ta rugujewa. Kamar a damu wannan ne tamu da ta wuce, gini a cikin akalla a garin nan za kamar 400 ya zube a cikin garin Kunya.
To, wannan aiki da kuke yi kuna yi ne fi sabilillah ko kuma ana dan banko na?
To wannan kusan dai sun fi sabilin malahi muke, kamar ginin kabari ne da hanya ko rijiya akan wannan aikin gayya.
Gaskiya ne, dan abin da ya samu dai sai a samu, bai samu ba shikenan, an gode Allah.
Abin da yasa dama muke dan samun wani abu saboda muna da iyali a gida, kuma wannan kayayyakin duk gaba ɗayansu kowanne sayan su muka, idan suka lalace sai mun gyara. Shine dalilin karɓar ɗan wani abu da suke ba mu.